المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itqanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Juma'a, a 6 ga watan Zulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan huɗu ko shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatun littafinmu na wato Kitabu Tauhid, wanda muke amfani da sharhin Al-Mulakhas. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafi mai albarka, shine darasinmu na biyu. Mun zo gurin faɗin Allah ta'ala: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a daidai Kitabut Tauhidi cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallahi haƙiƙa mun aika cikin kowace al'umma, mun aika mata da manzo. Abinda manzon yake gaya musu shine an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, shine ku bautata wa Allah, ku nisanci dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba. Munasabar wannan aya da wannan babi shine anna da'wata ila at-tauhid wan nahyi an shirki hiya muhimmatu jami'ir rusuli wa atba'ihim. Cewa alaƙar wannan ayar da wannan wato babi ko da wannan littafi, ayar na so tauna ma cewa kira zuwa ga tauhidi da hana yin shirka shine aikin dukkanin manzanni da wanda suke bin waɗannan manzanni. Domin Allah ta yi mun aika kowace al'umma, abin da suke faɗa shine an i'budullah, ku bautata wa Allah, wastanibu tagut, ku nisanci dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba. Kaga shine la ilaha illallah, shine ma'ana faman yakfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha. Wanda ya kafirce wa dagutu ya imani da Allah, kaga shine an i'budullah, shine wa yu'min billah, wastanibu tagut shine faman yakfur bit tagut. Muna gane ha? Malam ya ce abin da za mu fa'idanta daga wannan aya, annal hikmata min irsalir rusuli hiya ad-da'watu ila at-tauhid wan nahyu an shirki. Hikimar aiko da manzanni shine dan su kira zuwa ga tauhidi su kuma yi hani zuwa ga shirka. Wannan shine aikin manzanni. Shi yasa za ga ita wannan da'awa ta tauhidi da'awa ce da in ka sa ta a gaba kuma to za ga makiya Allah ba za su baka ba. Domin wannan ita ce muhimmar annabawa, kuma akan wannan aka tsani annabawa, kuma mu ma akan haka za a tsane mu. Abu na biyu, anna dinal anbiya'i wahid. Addinin annabawa ɗaya ne ta fuskar aqida, amma shari'a kowa da tashi. Bi kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin mun samu shari'a da tsarin da zai bi, amma aqida ɗaya ce. Shi sa kira annabawa da banul allad, mana ‘yan uba. Abinda ake nufi shine aƙidar su ɗaya ce, amma shari'a kowa daban-daban. Ta yadda ‘yan uba, wato uban ɗaya ne amma uwar kowa daban. Muna gana? Wa huwa ikhlasul ibadati lillahi wa tarki shirk wa tarku shirki. To shi kuma addinin annaba shine tsantsanta ibada ga Allah da kuma barin shirka. Wa in iktalafat shara'i'uhum, ko da shari'ar su ta saba. Zaka iya samu abu kaza a gurin wannan halal ne, amma a gurin kaza a gurin wannan haram ne. Amma aqida dai to guda ɗaya ce ta annaba, kuma ita ce ta duk wani musulmi zuwa yanzu. Abu na uku, annar risalata ammat kullal umami. Wannan saƙon na tauhidi ya game dukkan al'umma, dan Allah ta yi walaqad ba'athna fi kulli ummatin. Fi kulli ummatin, duk wata al'umma sai da aka aika mata da manzo. Sannan ya ce wa qamatil hujjatu ala kulli ibadi, kuma an riga an tsayar da hujja akan dukkan bayi.
Abu na huɗu, idamu sha'ani tauhidi, mana girman sha'anin tauhidi, wa annahu wajibun ala jami'il umam, kuma tauhidin nan wajibi ne akan dukkan al'umma. Malam sai ya ce fil ayati, a cikin wannan ayati, wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wa ijtanibu at-taghut. Yace akwai abin da yake ƙunshi a cikin la ilaha illallah, shine minan nafi wal ithbat. Saboda ita kalmar la ilaha tana da rukuni guda biyu. Rukunin annafi, annafi a nan shine la ilaha. Wannan la din nafiya ce lil jins. Idan ka ce la ilaha, ka ce ba wani abin bauta. Da za ka tsaya iya nan gurin, to da ka zama arni, saboda ka ce ba abin bauta har Allah kenan. Amma da ka kore wa duk wani abin bauta, sai ka kawo rukuni na biyu, shine al-ithbatu, sai ka ce illallah. La ilaha, wannan shine annafiyu, rukunin nafiyu. Illallah shine rukunin ithbatu. Ka kore bautar, kaga annafiyu. Ka tabbatar da bautar ga Allah, al-ithbatu. To ya ce a cikin wannan ayar ma akwai, domin da Allah ya ce faman yakfur bit tagut, duk wanda ya kafirce wa duk wani abin bauta ya kin imani da shi, kaga wannan rukuni ne na me? Na annafiyu. Wa yu'min billahi, ya imani da Allah shi kadai, kaga al-ithbatu. Kamar innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani, kaga na yi bar innani bara'un mimma ta'budun shine la ilaha illa alladhi fatarani, shine illa Allah. Mun gane? Fadallat ala annahu la yastaqimu at-tauhid illa bihima jami'an. Wannan sai nuni cewa wannan rukuni na annafi wal ithbatu ba yadda za a yi tauhidi ya tabbata sai da su, a kore a tabbatar. Sai ya ce wa annan nafiyal mahdha laysa bi tauhidin. Korewa zalla wannan ba tauhidi ba ne. Kace la ilaha ne aqida ka, to wannan ba tauhidi ba ne. Wal ithbat al mahdha laysa bi tauhidin. Ka tabbatar ma ko baka ce la ilaha ba. Misali kace ai za a iya bautata Allah a bautata wani, to kaga shi ma wannan ba zai zama tauhidi. Tauhidi sai ka nuna ba wanda ya cancanci abota masa, sai ka tabbatar da Allah. To wannan shine tauhidi. Lala muna gane ha? Wa qawluhu ta'ala: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima wakhfid lahumā janaha adh-dhulli min ar-rahmah wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To a nan gurin sai Allah ya ce wa qada rabbuka. Me ma'anar kalmar qada? Malamai su ma'anarta shine amara ko kuma wasa ko ausa. Da ausa da wasa da abu ɗaya ne. An gane? To kalmar tana nufin ko dai Allah ya yi umarni ko Allah ya yi wasiya. Amma nan umarnin ko wasiyar ana nufin na shari'a, qada ne wannan alqada, wannan alqada'u shar'i addini. Umarni ne na shari'a na addini. Allah ya ce ai, ya ce a bari. An gane? To me munasabar wannan aya da wannan babi? Munasaba ita ce anna tauhida huwa akidul huquqi wa aujabul wajibat. Tauhidi shine mafi girma da ƙarfin wato haƙƙi, domin ya zama haƙƙi ne na Allah. Kaɗaita Allah haƙƙin Allah ne. Duk wanda bai kaɗaita Allah bai bawa Allah haƙƙinsa ba. Za mu ji a hadisin Mu'adh. Wa aujabul wajibat, sannan kuma shine mafi wajabtuwar duk wani wajibi, tauhidi. Li'anna Allah bada'a bihi fil aya, domin Allah ya fara da tauhidi a cikin wannan aya. Wala yuftadau illa bil ahammi fal ahammi, ba a farawa sai da wanda ya bi yafi, sannan wanda ya biyo bayan shi a wajen fifiko, sannan wanda ya biyo bayan shi. Allah ya ce yayi umarni, Ubangijinka yayi umarni, yayi wasiya, Allah ta'budu illa iyyahu, kada ku bautata wa kowa sai shi shi kare. Kaga nan ma annafi ne wal ithbatu. Sannan sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Ai ma'anarsa shine wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye kyautatawa. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, in ɗaya manyanta a cikin su ko su biyu, to fala taqul lahumu uffin, kada ka ce musu uff. Malamai suke ce kalmar uff ita ce mafi kankantar kalma a cikin kalmomin muni, bayan ita ba wata.
Duk wacce ka gani sama da ita take, to wannan mafi kankantar Allah ya ce kar ku faɗa. Malamai suka ce saboda me? Saboda an hana ka faɗar ƙaramar, to kuma ai an hana ka faɗar ma babba kenan, domin ƙaramar ma an ce ka kai. Muna gane ha? Yanzu duk mutumin da ya ce ma kada kai musu da iyayenka, kaga an hana ka musu, ya halatta ka zage su? Ha, ya halatta ba. To shine wa ahsinu bil walidaini ihsana. Wannan yana ma girman haƙƙin iyaye. Allah na gama da haƙƙinsa sai kawo haƙƙin iyaye. Allah ya ce to fala taqul lahum uffin ko sai ce wala tanharu ma, kar ka kyare su. Sai Allah ya ce wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana, magana ta karamci, magana da Allah zai yarda da ita, manzo Allah in yaji zai ji ka kyauta. Duk wani mutum karimi in yaji cewa wannan magana da ka faɗa magana ce mai kyau. Sannan ka shimfiɗa musu fuka-fukan ƙasƙanta na rahama, ma'ana kai musu ladabi, ka mutunta su, ka kimanta su. Waghfir lahum janaha dhulli min ar-rahma, kuma ka tausaya musu, ka ringa musu addu'a kana cewa rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Baka ce musu addu'a. To ita wannan ayan me za mu fa'idanta a cikin ta? Malam ya ce anna tauhid huwa awwalu ma amara Allah bihi min alwajibat. Tauhidi duk wani abu da ka san wajibi ne, to tauhidi shine farkon abin da Allah ya umarni da shi. In mutum bai da tauhidi, ibadarsa ba za ta amfane shi ba. Shi yasa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun. Duk wanda ya imani nagari, ya yi aiki nagari, wato mace ne ko namiji, kuma yana mai imani. Ma'ana aiki nagarin ba zai amfane ka ba sai kana da imani, kana da tauhidi. Shi sa kafiri ko ya abin arziki a duniya, to a duniya ake biyan sa, dan lahira bai da komai. Sai a ƙara mai lafiya, sai a ƙara mai kuɗi, sai a ƙara mai 'ya'ya, sakamakon wancan abin alkhairin da ya sai Allah ya bashi. In an je lahira ko bai da komai. Amma mumini shine in yayi ibada, ga imani yayi ibada, to abin da zai biyo baya shine a duniya zai ji daɗi, a lahira zai ji daɗi. Wannan ya baka ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ce mai falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi mai tsarki. Malaman tafsiri suka ce a gidan duniya kenan, saboda abin da za a mai a lahira gashi nan karina ta faɗa, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wannan kuma a lahira kenan. Wa huwa awwal huquqil wajibat 'ala al-'abd, shine haƙƙi wato na farko akan bawa kaɗai ta Allah. Shi yasa in mutum ya tafi lahira da tauhidi, duk saban da yake ba za ka ce mai dan wuta ba, domin yana ƙarƙashin mashi'a ta Ubangiji. Amma in mutum yana da ya mutu yana shirka, to wannan dan wuta ne. Dan ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, to Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wa ma'awaku an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kuma ba gane mako masa ita ce wuta, azzalimi ko bai da mataimaki. Sannan ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ba gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi, amma yana gafarta abin da yake kuma bayan wannan ga wanda ya ga dama. Kuma bayan shirka kuma shine duk wani zunubi da ka sani, luwaɗi na ciki, zina na ciki, ƙwace na ciki, duk wani laifi yana ciki. Amma to waye gaya maka kana cikin liman ya sha'u? Ba ka da tabbas. Allah ta yi ga wanda ya ga dama, to ya gama kana cikin wanda Allah ya ga dama. Dan haka ka hakura kawai dan ka ji lahira lami lafiya. Abu na biyu, ma fi kalimati la ilaha illallah min an-nafi wal ithbat. Ita ma wannan akwai an-nafi wal ithbat. Allah ta'budu, kaga la ilaha illa iyyahu, kaga illallah. Mun gane? Malam ya ce fa fiha dalilun ala anna at-tauhid la yaqumu illa ala an-nafi wal ithbat. Wannan ayan mata wannan cewa tauhidi baya tabbata sai an samu an-nafi, an samu al-ithbat. Nafi al-ibadati amma siwa Allah, kore ibada ga duk wani wanda ba Allah ba bai cancanta ba. Wa ithbati halillah, kuma ka tabbatar da ita ga Allah kama sabaka, kamar yadda ya gabata. Shi yasa wani malami lokacin da ana tattaunawa, sai wani dan bid'a yake cewa wai sai wani ya zo ya ce ma wai la ilaha illallah tana da rukuni, wai tana da sharadi. Aga jahilci ne wannan. Domin ilimi ya tabbatar tana da rukuni, ilimi ya tabbatar tana da sharadi. Su abin da suke so kowa ya faɗi la ilaha illallah ya ji abin da ya ga dama. Kana la ilaha illallah ka je ka roki wanda yake cikin kabari, abin da ba wanda yake iya yi sai Allah, kan ka zama mushriki.
Shirka ne. Kana la ilaha illallah kai duba, kana la ilaha illallah kai bokanci, kana la ilaha illallah kai duk wata shegantaka. Ana yin magana a ce ai ya ce la ilaha illallah. Sai ga zo ka ringa ƙarya, ka ce ga wani shehi wai yana ganin wai manzan Allah a fili. Ko Ahmad Tijjani ma sun ce yana ganin manzan Allah a fili. Ba wani yaro daga Bauchi yana faɗa ba, a wannan ƙarya ce. Ina da wani littafi, sunan littafin mujalladi ɗaya ne. Mu'jamu marra annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ji haka yaqzatan wa manama. Ma'ana wai littafi ne da ya tattaro waɗanda suka ga manzon Allah a fili da kuma mafarki. Da ka ce mana a mafarki, ba mu da rigima da kai. Inda rigima take shine gaya mana yadda kaga sifofinsa. Don wani ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, yana cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Ya samu Abdullahi dan Abbas ya ce masa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki. Manzon Allah ya ce siffanta mana shi. Abdullahi dan Abbas ya ce siffanta mana shi. Da ya siffanta shi, Abdullahi dan Abbas ya ce ko da a ce ka gan shi, ba za ka iya siffanta shi sama da haka ba. Kaga shi ya gani kenan. Amma da dadewa an buga almizan, ko wani ya yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya gan shi, ce na gan shi da tsagen Zakzaky. Kaga wannan shi dan ya gani, ba annabi ya gani ba. Ba annabi ya gani ba, annabi zai taba kama da Zakzaky ba. Dan duk duniya ba wanda ya kai annabi kyau. Wai dan annabi ya ce duk wanda ya ganna a cikin bacci, wai ni ya gani da gaske, dan shaidan baya kama da ni. To sai ka faɗi sifofin manzo Allah sallama da muka karanta a cikin hadisai, in ka dace shi ka gani, in baka dace ba shi ka gani ba. Ka je ga mutum da zube, annabi ya hana tsage, kuma ka ce ya gan shi da tsage. Kaga wannan ai manzo Allah fari mai kyau, ka je ka ɗauko wani baki ka ce shi. A wannan cin zarafi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu. Abu na uku da ke cikin wannan aya, idamatu haqqil walidaini haythu atafa haqqahuma ala haqqi. Girman haƙƙin iyaye ta yadda Allah ya yi adafin haƙƙin iyaye akan haƙƙinsa. Yana gama bayanin haƙƙinsa sai haƙƙin wa iyaye. Waja'a fil martabati thaniya, sai ya zama haƙƙin iyaye shine mai martaba ta biyu. Kuma kalli Luqmanul Hakim ai haka da ya ce inna shirka la zulmun azim. Na gaba, next, wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn. Ana gama cewa wato ka ai shirka ai tauhidi, sai aka kawo haƙƙin iyaye. Nan ma wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Can ma ce wa akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce mai wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Muna gane haka Allah yake yi. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsana. Da gane cewa iyaye suna da girman haƙƙi. Shi sa in kana so kai albarka ka gagara, to shine ka zauna da iyayenka lafiya, ka zauna da su lafiya. In dai kana so ka gagara a wurin makiya, to zauna da iyayenka lafiya. Kar ka yadda ka samu saɓani da gare su. Muna gane ha? Iyayenka sun ringa jin cewa sun haifi ɗan arziki, ba su ringa jin cewa sun haifi wani ɗa mara amfani a duniya ba. An gane? Na huɗu, wujubul ihsani ila alwalidaini, wajibi ne kyautatawa iyaye bi jami'i anwa'il ihsani, da dukkan nau'i na kyautatawa. Li'annahu lam yakhussa naw'an duna naw'in, domin Allah bai ce da kaza da kaza kyautata musu ba, amma banda kaza da kaza. Muna ganewa? Iyayenka su ringa jin cewa suna ɗa na gari. Amma za ga mutane da yawa matansu ma suna hana su su kyautata wa iyayensu. Matarka ita ke neman albarkarka, iyayenka kuma kake zuwa ka nemi albarkarsu. Iyayenka in suna da wadata, haƙƙinsu na ciyarwa ba wajibi ba ne, amma akwai ihsani. Amma in ba za su iya ciyar da kansu ba kuma kana da hali, wajibi ne ka ciyar da su, wajibi ne ka ɗauki nauyinsu a cikin rayuwa. Kuma in kana son yanzu nan ka ringa ganin kana sama kana sama, to ringa kyautata wa iyayenka, suna jin daɗi, suna ma addu'a. Kuma yanzu ka auna wata rana Matarka ta buƙaci 5,000, ka bata 4,000, sai ta ma complain kan 1,000. Baba kan ta nemi 5,000, ka ce, "Hajja, wallahi bani da kuɗi, amma ga 1,000," sai ta sa ma albarka, sai ta sa ma albarka. Shi yasa ba a wasa da iyaye. Wata rana Abdullahi dan Abbas, wani ya zo gurin sai ya ce, "Na nemi auren wata yarinya, amma ta ƙi ni za ta aure ni, kishi yasa na kashe ta." Ya ce, "Yanzu imani ya zo mun, zan iya tuba?" Abdullahi dan Abbas tambaye da mai ce, "Iyayenka suna raye?" A ya ce, "Mahaifiyarka tana raye?" Sai ya ce, "A, ta rasu." Ya ce, "Ka je ka ci istighfari." Daga baya ne tambaye shi, ya ce, "Ya kuma zai kisan kai ka tambaye shi mahaifiyarsa?" Ya ce, "Ban san wani aikin alkhairi da yake kusantar da mutum zuwa ga Allah, Allah ya fi mai kowane irin zunubi, wani irin kyautata mahaifiya, irin kyautata mahaifiya." Amma ni sai ga ni har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba. Wai sai a ringa cewa leshi na 100,000, 150, 200 da atamfar 100,000 kaza ko dubu kaza, wai ba ka siya matarka amma ka siya mahaifiyarka. A wannan ba daidai ba ne. Ba a hana ka siya matarka, amma mahaifiyarka ma siya mata. Na san dai mahaifiyarka yanzu ka sai atamfar 15,000 ta ɗaura a jikinta, ai zanin zai zauna. To ka sai mata 100,000 ka ga zanin ba zai zauna ba. Kuma in kana son kai kima hatta a gurin matanka, to ka nuna kimar mahaifiyarka. Amma in ka wulaƙanta mahaifiyarka, to kai ma sai sun rena ka. Allah shi da mu. Allah ta'ala ya ce, "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Nan na jin iya "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an" kawai suka rubuta. Abota tawa Allah, kada kai shirka da wani abu da shi. Sai Allah ya ƙara cewa "bil walidaini ihsana". Sai ya ce "wa bidhil qurba", ka kyautata wa danginka, wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai, wal jari dhil qurba, da makoci na kusa, wal jari junubi, da makoci na nesa. Wasu suka ce aya a zahirin take, akwai makocin da yake kusa da kai, akwai wanda yake nesa da kai. Wasu kuma suka ce a'a, dangin da makocin da yake dab da kai shine makocin da ga makotaka kuma ga dangantaka ta jini. Makocin da ke nesa da kai kuma ga makotaka amma ba dangantaka ta jini. Sannan sai wasahibi bil jambi, wasu ka ce wannan mata ake nufi, ibn sabili, da dan tafarki, da kuma abin da daman ku ta mallaka. Amma ku sani, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya san mutum mai takama, mai alfahari. To me mahallin shahid a ciki? Munasabar ayat da babin shine annaha iftada'at bil amri bit tauhid wan nahyi anil shirki. Ita ayat ta fara ne da umarni da tauhidi da hani ga shirka. Fa fiha tafsiru at-tauhid bi annahu ibadatu llahi wahdahu wa tarku shirki. Sannan ayat ta nuna mana cewa shi tauhidi shine bautatawa Allah shi kadai da barin shirka. Wa'budullaha, ku bautatawa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka da shi da wani abu. Dole sai an yi wannan. Malam ya ce a cikin wannan ayar akwai wujubu ifradillahi bil ibadati, wajabcin kadaita Allah da bauta, li anna Allah amara bidhalika awwalan, domin Allah yayi umarni da wannan a farko. Fa huwa akidul wajibat, shine wajibi mafi ƙarfi. Na biyu, tahrimu shirki, an hana shirka, li anna Allah naha an, domin Allah ya hana shirka. Fa huwa ashaddul muharramat, duk cikin abin da Allah ya haramta ba wanda ya kai shirka. Abu na uku, annastinaba shirki shar'un fi sihhatil ibada. Daina shirka sharadi ne na ingancin ibada. Daina shirka. Mala je ruwan da wanda zai ɗauka je ruwan ɗauka. Daina shirka wato sharadi ne na ingantuwar ibada. In kana ibada kana shirka, to baka da ibada. Muna gane ha? Shi sai ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, sai ce falyamal amalan salihan, sai mai wala yushrik bi ibadati rabbih ahada.
Li'anna Allah qarana al-amra bil ibadati bin nahyi an shirki, domin Allah ya gwama bautatawa Allah da kuma hana yin shirka. Da haka din mai bautatawa Allah sai ya daina shirka. Ai ba wasu muke irin yan bid'a mu ringa bata da su ba, ba su muke ba. Amma in ka suke ka bi su akan abin da suke koyarwa, ai za su halakar da kai, za su halakar da kai. A nuna ma wani yana da haƙƙi irin haƙƙin Allah, waye shi? Babu. Duk annabawa ba wanda yake da haƙƙi irin haƙƙin Allah, babu. Allah a cikin haƙƙinsa shi kaɗai ne. Da Allah mun gane? Abu na huɗu, anna shirka haramun qalilahu wa kathirahu, kabirahu wa sagirahu. Lalle shirka haramun ce, kaɗan ce ko mai yawa, babba ce ko ƙarama. Li'anna kalimata shay'an, domin kalmar da aka ce shay'an nakira ce, ma'ana babu ma'arifa a tare da ita. Wanda kuma wannan fis idan nakira ta zo fi siyaqin nahi, wannan da wanda ya karanta usulul fiqh ya sani. Wan nakiratu fi siyaqin nahyi ta'ummu. Nakira in ta zo a siyaƙin hani to tana gamewa ne. Na biyar, annahu la yajuzu an yushraka ma Allah ahadun fi ibadati. Baya halatta a hada Allah da wani a cikin bautatawa Allah. La malakun wala nabiyyun wala salihun min al-awliya'i wala sanamun. Wannan abun mala'ika ne ko annabi ne ko salihin bayi ne daga cikin waliyai ko gunki ne, ba a bautatawa Allah kuma a bautata masa. Li'anna kalimata shay'an ammatun, domin kalmar shay'an am gamammiya ce. To wannan da ana so a kai ka zuwa ga bautatawa Allah shi kadai. Muna gane ha? Saboda in ka suke ka je lahira da shirka, ba za ka shiga aljanna. Kuma shirkan nan kala biyu ce, akwai babba akwai karama. Ita babba direct wuta za ta kai ka. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبدكم من الشاكرين. Ita kuma karama, ayyukanka ne ba za ka more su a ranar alkiyama ba. Domin ka je lahira, duk aikin da kai shirka da shi, Allah zai ce idhabu ila alladhina kuntum tura'una hal tajiduna indahum jaza'an wa hal tajiduna indahum khaira. Ba dai kuna aiki ba, to ku tafi zuwa gurin waɗanda kuke nuna aikin naku, gan za ku samu sakamako a gurin su. Ku je ku gani. Da haka niyyarka kana mumini kuma sai an samu ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Sai ka tsantsanta bauta ga Allah. Aniyarka sai ya zama babu kowa. Aniyarka sai zama babu kowa. Kuma wannan tauhidin idan kana da shi, shine zai sa ga a rayuwa kana zama mutumin kirki, domin duk abin da zaka yi Allah zaka tuna. Wannan abin shi muka rasa a Najeriya, ga mu a cikin halin da muke ciki. Domin duk mutumin da yake da tauhidi kullum yana tuna Allah, kullum yana tare da Allah, kullum yana ganin wato duk abin da zai Allah ya sani, kuma yana neman lada a gurin Allah, yana tsoron zunubi da azabar Ubangiji. Amma yanzu ka kalli rayuwarmu, musamman rayuwar shugabanninmu, ina suke da tauhidi, ina suke da ikhlasi? Tunda dai mutumin da zai yadda akan shi shi kadai ya jefa mutane 1,000, 10,000 a cikin bala'i, shi in dai buƙatar ta biya, ku je ku shiga bala'i. Shi sa da kidnappers da banditry da robbery, an gane, da kuma barayin gwamnati, wallahi da abu ɗaya suke, kashe 'yan adam kawai suke. Kaga armed robber da kidnapper da bandit da armed robber da kidnapper da bandit da ɓarawon kuɗin gwamnati, wallahi da mutane suke kashe. Ko me yasa suke? Abin da zai baka mamaki, sai ga mutum ɓarawo ne, kowa san ɓarawo ne, amma sai ga matasan mu sun je suna zuga shi. Kaga wannan kuna bashi green light na cewa ci gaba da zaluntar al'umma. Tsakani da Allah, matashi mai wanka dage da neman ilimin addini da ilimin zamani, ka buge da bangar siyasa. Kuma inda bangar siyasa gaskiya ne, kowa ya kawo ɗansa mana, kowa ya je kawo ɗansa. Duk manyan siyasa nan na Kano sai a ga 'ya'yansu ne a gaba wajen banga, a ga addarsu ta fi ta kowa, barandamin su ya fi na kowa.
Ko karasu ta fita kowa. A'a, ku sai su sako kan titi, sai su sace dukiyar, sai su je su gina rayuwar 'ya'yansu da shi. Sun lalata makarantunmu saboda za su kai 'ya'yansu waje. Sun lalata asibitocinmu saboda in suna da matsala su da iyalansu za su je waje. Sun lalata titunanmu saboda a jirgi suke yawo, 'ya'yansu ba sa rayuwa a nan. Amma mu muke zuwa muke helin su, mu muke zuwa muke ziga su, muna ba su green light zai su ci gaba da abin da suke. Wannan wace irin al'umma ce? Bayan Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. To wannan shine ya ba da dama. Dan Allah kalli yankin mu na arewa yanzu. Ka kalli yankin mu na arewa. Kullum idan muka taso, abin da muke cewa shugaban kasa shine makiyin mu. Eh, mun yadda makiyin mu ne, amma baka lissafa gwamnonin mu a cikin makiyan mu, baka lissafa senate mu a cikin makiyan mu, baka lissafa reps mu a cikin makiyan mu. Wallahi yau gwamnonin arewa da za su haɗa kai gaba ɗaya su ce ba su yarda da abubuwa da yawa da ake yi ba, wallahi da sai an daina. Kuma kuɗin da suke samu ba na wasa ba ne. Shekaran jiya jiya na kai wata daughter ta makaranta, sai na dawo, sai muka mu da wani sakatare na local government, na wata local government a cikin Kano. Muna hira irin satar da ake a gwamnatoci. Shi ya gama tun a baya. Ya ce da a baya kafin 2023 abinda local government ɗinsu take samu shine miliyan 250 duk wata. Amma saboda matsala ta joint account, shi ba joint account nan ba ta aka yi gwamnoni su kashe wa local government ba, a'a, su kula wajen inda local government za ta kashe kuɗin, amma sai su tattare su mai da shi nasu. Ya ce ba abin da ake ba su daga allowance, daga albashi sai allowances. Ba san sauran kuɗin ya ake da su ba, miliyan 250 ba. Ya ce to daga kuma lokacin da aka cire subsidy zuwa yau, a local government ɗinsu ana samun miliyan 900, wataran da 50, wataran ya kai biliyan, wataran ya dawo ƙasa, ya dawo kamar 850 haka. Still dai ba abin da ake ba su daga albashi sai allowances. Sauran kuɗin suna ina, waye sani? To saboda wannan kuɗin da ake ba su gwamnoni, kamar yadda wannan ya ban labari, yasa duk abin da za a yi wa yankin su ba su damu ba. An kasa maganin security, an cire subsidy har yanzu. Wato Sarki Sunusi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce an cire subsidy, ya aka yi ta ana taranto kuɗi kusan duk wata 2, wata 3 sai a ranto kuɗi. Wancan watan ma ina jin a ranto, wannan ma yanzu ana so a ranto dala miliyan 516. Tsakani da Allah, to subsidy da aka cire ko me na nemo bashi? Gwamnonin nan fa suna kallo ake wannan, saboda in an ciyo bashin ko an samu kuɗin su za a ba. To me yasa gwamnonin mu ba sa wakiltar mu? Ai su yan arewa ne, sun san matsalar arewa, sun san ba aikin yi, ba wuta, ba ruwa, ba ilimi, ba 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 da yawa. Me yasa gwamnonin mu su haɗa kai sun je sun nemo mana hakkin mu a gurin shugaban ƙasa? Ina senate ɗin mu? Me suke yi? Sai yan kaɗan daga cikin su. Senate har damar fa impeachment suna da shi in abin ya citira, amma duk abin da za a zo da shi yanzu sai ya wuce. Saboda me? Balle reps ɗin mu. To duk waɗannan ba su da laifi? In waɗannan ba su yadda ba, shugaban ƙasa zai mana abin da zai mana? Abin su ne farkon makiyan mu, kuma su ya kamata fara ɗaukan mataki a kansu. Kuma in za mu ɗau mataki a kansu, kar mu ɗauki mataki na rigima, a'a. Muna gane? A'a, mai amfani da mai da ƙuri'a. Suka ce wai dama wai the ballot is better than the bullet. Wai wannan ƙuri'ar, wannan takardar da zaka zo ka zaɓi wani, to ta fi zafi sama da bullet. Ba za ka ba rigima zami ba, zuwa zami mai ƙuri'a mu zo mu nemo kanmu yanci.
Amma in ba haka ba, in dai waɗannan 'yan siyasa ne, wallahi na ko ina ina gaya ma, in dai waɗannan 'yan siyasa ne suna samun dama, mu ne makiyansu, mu za su jefa a bala'i, mu za su jefa a cikin musiba. Amma yau a ce wani ɗan majalisa zai ba daidai ba, ku dawo da shi. In wani ya je, dole abin da kuke so shi zai yi, dan yana tunanin cewa za ku dawo da shi. Yanzu ma abin da yasa ba sa muku, sun san in sun kawo taliya, in sun kawo magi, in sun kawo ashana, in sun kawo atamfa, in sun kawo kuɗi, duk abin da aka muku a baya za ku ce ba komai ba ne. Yanzu yadda matar da ta kawo ziyara garin nan jiya ta jefa mutane a cikin bala'i, take tafiya America ta faɗi maganganu, take goyon bayan Kiristoci, inda 'yan Kano suna da tunani, 'yan Kano suna tunani, har za ta zo gari waɗansu zai su tare ta. Wannan rashin zuciya ne, rashin sanin 'yancin kai. A cutar da kai kuma ka je kana murna da mutum saboda rashin hankali. Rashin hankali ne wannan. To da haka lalle mu ɗauki matakin da shi ne ya kamata. Har rigima ba tashi hankali, da ƙuri'a suka hau mu sauke su da ƙuri'a. Duk wanda bai mana mu sauke shi. Shi yasa wannan zaɓen ba wai zaɓe ba ne ka duba wata jam'iyya. A'a, ka yi mutumin kirki wanda zai taimake ka, ya taimake yankinka. Amma yadda ake kashe mutane a arewa, ake zubar da jini, ake kama su, ake kidnapping su, a ce ba za a ɗauki mataki akan wannan ba. Ko jaje ba a zuwa ya mana. Amma an abin shafi arna yanzu a je a jaje. Allah ta'ala shirya da mu. Wa qawluhu ta'ala: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياكم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. سيتي ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Waccan aya ta wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, malamai suna kiranta da ayatul huquqil ashara, ayar da take da haƙoƙi guda 10 a cikin, in ka lissafa za guda 10. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabili wa ma malakat aymanukum. Muna gane ha? To a nan sai Allah ya ce kul ga ya musu, ta'alu kuzo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, shine kada ku hada shi da wani abu wajen bauta. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu, shine wa ahsinu bil walidaini ihsana. Sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlakin, kada ku kashe ƴaƴanku saboda talaucin da kuke ciki. Min imlaki yana nufin saboda talaucin da kuke ciki. Kana cikin talauci za a ma haihuwa ka kashe ɗan, kar kai wannan. Kana cikin talauci za a ma haihuwa ka ce a'a kar a yi, kar kai wannan. Sai Allah ya ce dan Allah ya baka garanti, sai ya ce nahnu narzuqukum, ku da kuke cikin talaucin mu za mu azurta ku, wa iyyahum, su ma mu za mu azurta su. Can kuma da ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlakin, wannan ba kwa cikin talauci, tsoron talauci kuke ci, ka yi muka haihuwa ku tare ai talauci ya same ku. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum, su yayan ma da ba su zo mu ne za mu ba su arziki, wa iyyakum, kun ma yanzu ba cikin talauci kuke, mu za mu ci gaba da azurta ku. Dala mun gane? Da kar ka ji tsoron wani tare yaya. Ka je kai planning, ƴaƴan da zaka haifa tara ne, kuma na tara shi zai kuɗin, kuma kai ka tsaya daga ƴaƴa biyar, ka cuci danginka. Kai ana ba da wata hikaya, wani ya haifi ƴaƴa 16, ya haifi ƴaƴa 16, na 16 sai ya yi kuɗi. Mai ba da hikaya ya ce to kaga wannan da ya sake ya yi family planning ya ƙi haihuwa, to da yanzu wannan ba zai zo ya kuɗin kuma ya ‘yanta waɗannan dangin ba. Shi duk ɗan adam da ka sani Allah zai ba shi arzikinsa yana ciki. Shi sa za ga ta za gane arziki a hannun Allah yake. Ya aka yi ɗa yake yin arziki kuma ya zo ya azurta ubansa. Yana baban yana gidan haya zai haife shi, ɗan ya zo ya gina gidansa, ya gina na mahaifin, kuma ya ci gaba da ɗaukar nauyin mahaifin. In wayo ne yake yi, waye zai fara? Ai mahaifin ya fi wayo. To shine wala taqtulu auladakum min imlakin nahnu narzuqukum wa iyyahum, cikin suratul an'am. Sai ya ce mai wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, alfasha kada ku kusance ta a fili ko a ɓoye. Sai ya ce wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, Kada ku kashe rai wanda Allah ya haramta sai da haƙƙi. Sai ce zalikum wasakum bihi, da wannan Allah yake muku wasiya, la'allakum taqilun. Wala taqrabu mal al-yatama mal al-yatim illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda. Wa awful kayla wal mizana bil qist. Abana ya ce kada ku saci dukiyar maraya har sai marayan ya kai ƙarfin sa. Sannan Allah ya ce ku cika abun awo da mizani, duk ku cika shi. Allah bai dora wa rai sai abin da za ta iya. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ku yi magana ku yi adalci ko da akan dangin ku. Allah ya faɗi wannan, sai ya ce wa bi ahdillahi awfu, alƙawarin da kuka yi wa Allah kuma ku cika. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Da wannan Allah yake muku wasiya dan ku wa'astu. Sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine tafarki na mai kake, ku bi shi, kada ku bi yan hanyoyi masu kama da shi, sai ya raba ku da hanyar Allah. Da wannan Allah yake muku wasiya don ku ji tsoron Allah. Wannan ita kuma ita Abdullahi dan Abbas yake kira waɗannan ayoyin guda uku da cewa wannan su ne wasiyar manzon Allah. Duk wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kalli wannan ayoyi guda uku na cikin suratul An'am. Muna gane ha? Suka ce ita ma wannan aya wasiya 10 ce manzon Allah ya yi a cikinta. Wasiya ta farko da Allah ya wasakum Allah tushriku bihi shay'a. Allah ya kuma muku wasiya kada ku shirka da shi. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Wasiya ta biyu, wasakum an tusinu bil walidayni ihsana. Ya muku wasiya da ku kyautata wa iyayenku, kyautata shine wa bil walidayni ihsana. Wasiya ta uku, Allah taqtulu auladakum min imlaqin, shine kada ku kashe ƴaƴanku maza ko mata saboda tsoron talauci. Wasiya ta huɗu, wasakum Allah taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ya muku wasiya kada ku kusanci alfasha a fili ko a ɓoye, ma'ana zanabai na fili da na ɓoye. Wasiya ta biyar, Allah taqtulun nafsa allati harrama Allah qatlaha, kada ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe. Abu na shida, wasakum Allah taqrabu malal yatimi, Allah ya hana ku kusanci dukiyar maraya ta hanyar zalunci. Aya ta gaba, Allah ya hana tauye skeli da mizani, sai kun cika su da adalci. Wa auful kaila wal mizana bil qist, ku cika wato skeli da mizani da adalci. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Me yasa? So ake kai ƙoƙarin ka wajen cika mizanin da skelin. Abinda ka kasa Allah ba zai kama ka da laifin, sai sai ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Abu na takwas, Allah amara bil adli fil qawli ala al qarib wal ba'id. Allah yayi umarni da ya adalci in zaka yi magana akan mutumin da yake da dangantaka da kai ne ta kusa ko wanda yake ba dan uwanka ba ne. Abin da ake so shine kai adalci, shi wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Abu na tara da Allah yayi wasiya da shi shine alƙawari. Da wannan wasiyoyin da duk wani alƙawari da muka yi har na cikin alamul dar, alastu bi rabbikum, to duk wannan mu cika, shine wa bi ahdillahi awfu. Abu na 10 shine tsayawa akan hanya daidai da nisantar dukkan wata hanyar bid'a, shine wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Abdullahi dan Mas'ud sai zana layi haka, sai hanyoyi haka, ya ce hada sabilullahi wa hadhihi subul, wannan ita hanyar Allah. Amma duk masu kamanceceniya da sunan addini wannan subul, to kuma Allah ya ce kar ka bi su. Da haka ita sabilullahi ana gina ta ne akan Qur'ani da hadisi. Da hanyar da ga sai an yi magun magun, sai an yi wani kumbiya kumbiya, to matsala ce, matsala ce. Shine wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaquna. Me za mu samu a cikin wannan ayoyi? Abu na farko, anna shirka a'zamul muharramat wa anna at-tauhid awjabul wajibat. Wato shirka ita ce mafi girman da abubuwan da Allah ya haramta. Tauhidi kuma shine mafi girman abin da Allah ya wajabta.
Abu na biyu, akwai magana akan idamu haqqil walidain, girman haƙƙin iyaye. Abu na uku, tahrimu qatlin nafsi bighairi haqqin, haramcin kashe rai ba tare da wani haƙƙi. An haƙƙi ne, waye zai kashe? Hukuma ce ta kashe. Na yi magana akan wani wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi, wani pastor a Gombe. A lokacin mun yi magana akan a kashe shi. Me yasa muka ce a kashe shi? Saboda wannan shine hukuncin sa a addini. Dalilin na biyu muka ce a kashe shi, saboda hukuma ba ta yin abin da ya kamata. To amma duk da haka na hirar 'yan jaridu sai na janye. Me yasa na janye? Dalili guda biyu. Dalili na farko, dukkan abin da ya zama punishment ne, hudud ne, to wannan hukuma ce take ɗaukan yi. Kaga abin da ya kamata mu shine mu tilasta hukuma ta yi wannan aiki. Dalili na biyu da yasa na janye shine, in ka ce duk wanda ya zagi Annabi a je a kashe shi, to wani ba annabin zai zaga ba, sai wani mai shari'a ce ya zagi Annabi, a je kuma a ringa fauda ana kashe mutane. Da haka wajibi ne an ga wani ya zagi Annabi a kai shi gurin hukuma ta bincika, ta tabbatar, kuma ta ɗauki hukunci. Amma kar wani ya je ya kashe wani. Kuma wanda ya tsinkayar da ni wannan shine malamin Professor Muhammad Sani Rijiyar. Ya kira ni ya ce min kaza kaza kaza, kuma maganganunsa suna kan layi, maganganu ne na daidai. Duk lokacin da irin wannan abin ya taso, a danganta mutum zuwa ga hukuma, saboda in ba haka ba, wani budurwa kawai za ku nema ya kasa kaka ce ya zagi Annabi. A yan ɗariƙa ba suna mana ba? Yan ɗariƙa yanzu kana kule su, sai su ɗan yanko ta magana ka, sai su ce ka taɓa daraja Annabi. Ni sun mun sharri. Na magana na ce san Annabi wajibi ne. Na ce kuma ayar da malamai suka samu ayar ita ce ayar qul in kana aba'ukum abna'ukum ikwanukum azwajukum zuwa ƙarshe. Sai na ce amma da siga fi'ili amri na mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum ko jam'i, ba inda Allah ya umarnin cewa da kalmar so a so Annabi. Na fa ce so wajibi ne. Ai ba baya zama wajibi sai ya zama Allah ne ya ce ayi, amma ba da wannan sigar Allah ya faɗa ba. Da Allah mun gane? Da wannan sigar babu, sai dai ga aya. Kai, wanda bai san manzon Allah ma arne ne. Amma suka canja, wai na ce ba inda Allah ya ce a so Annabi. Kila ni ma da sun samu dama sai za su a kai ni shura, daga shura su ce a kai ni kotu. To a irin wannan lokacin na sharri, wallahi bari in ga muku, yan bid'a wallahi duk wani sharri da ka sani za su iya ma, har sharrin da za a iya raba ka da ranka, kuma sun can ƙarya suke. Ba wanda suka dame su ya ahli sunna, kuma ne karanta irin wannan tauhidin shine dalili. Allah shirya da mu. Abu na huɗu, tahrimu akli malil yatim, haramcin taba cin dukiyar maraya. Abu na biyar, wujubul adli fil aqwali wal af'ali alal qaribi wal ba'id, wajabcin yin adalci a magana da aiki akan mutum na kusa da kai ko akan mutum na nesa. Dole ne a yi adalci. Duk magana da zaka faɗa sai ka yi adalci. Da za kalli yaran mu wanda suke yin wannan sojojin baka a gidan rediyo, ba ruwansu da adalci. Ko mala'ika fa rubuta yake, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta mala'ika sai ya rubuta. Amma ba ruwansu, mutum zai zo ya magana ba zai adalci ba, zai faɗi maganganu yadda ya ga dama. Shi sa kullum nake gaya mana, za ku ga na damu da maganar nan. Wallahi malam, idan za mu harkar siyasa, mu sani Allah zai tambaye mu. Wato 'yan siyasa ji suke kamar ba dokar Allah a kansu. Da Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum, da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a gare ku. Haramun ne ka ci dukiyar mutum ba da haƙƙinsa ba, ka zubar da jininsa ba da haƙƙi ba, ka ci mutuncinsa ba da haƙƙi ba, wannan haramun ne. Kuma abin da zaka duba za ga cewa shugabannin siyasa da yawa su suke sa ake yin irin waɗannan abubuwa, su suke sa. Shi sa kullum muke gaya muku, in za ku zaɓi ɗan siyasa, ku zaɓi mutumin da yake mutum ne mai mutunci, mai nagarta. Yanzu akwai wani bawan Allah da na sani, sunansa Betra, saboda ina zuwa bai wa'azi, ina ganin ayyukan da yake.
In ya tashi tara ma mutane, sai ga kamar ya tara mutane kamar shugaban ƙasa. Sannan in ya fito takara, duk garin ba wanda zai fito takara da shi, nan ma ba za a zaɓe ka ba, ba za a zaɓe ka ba. Ba abin da baya yi. Yau in ya fito takara, to ba wanda ya sai fito. Dan ɓata kuɗin ka za ka yi da poster da ba 'yan jagaliya da waye, ba zaɓar ka za a yi. Haka ake so. Wannan siyasar ba wai Bukhari da Muslim za a karanta ma ba. A'a, duk wanda za ku zaɓa, me wa al'ummarsa? A Kano muna da mutanen kirki da suke yin abin arziki, muna da su. Bari mana misali da mutum ɗaya. Yanzu idan ka ɗauko wato Barau Jibrin, zai wahala ka samu a cikin local government ɗinsa a samu wata local government da bai je ya yi aiki ba. Zai wahala. Aikin da ya kai miliyan 500, miliyan kaza, wata ma ta kai biliyan. To me za ka mura? Waɗannan ayyuka ake so a mura. Zai ba jama'arsa motoci, zai ba jama'arsa babura, zai ɗauki mutane ayyuka. To me kake so ɗan siyasa ya ma? Wannan kake buƙata, wannan kake buƙata. Shi wancan veteran da na ma bayani, abin da yake al'ummarsu, kwalta layi layi cikin garin Biu, duk inda ka je sabuwar kwalta ce. Haka ake so 'yan siyasa su je su ɗauko aiki su kawo al'umma. Amma ba ɗan siyasa ya ringa tara 'yan daba da marasa mutunci, su zagi wanda suka ga dama, su ci mutuncin wanda suka ga dama, ba wannan ake buƙata ba. Irin waɗannan ayyukan na a zo local government a aiki, a zo ward a aiki, a ɗebi mutane ayyuka. Shi sa na ga wani yaro, yaron na san shi, yaron yana ƙoƙarin ya tara mutane, ana kiran, ina jin ko Abdul Umar ne, Abdul Umar sunan yaron. Yana so ya tara mutane ya ce a sai masa fom, shi Barau Jibrin. Ba wai ana siya mutum fom ba ne dan bai da kuɗin fom ɗin, a'a, dan jin daɗin abin da ya yi ne. Haka muke son da 'yan majalisun musu. Kawai abin da muke so su ƙara, su Barau Jibrin, irin su Kawu Sumaila, abin da muke so su ƙara shine su ringa kare wa 'yan arewa interest ɗinsu a gurin shugaban ƙasa a federal government. Bayan kun yi wa mutane aikin raya ƙasa, to abin da muke so, dan Allah ku ringa taimakawa duk wani abu da zai cutar da yankin arewa, ko haɗa kai ku ce ba ku yadda ba. Wannan shi muke buƙata. Ba mu buƙatar ku ba mu ko sisi, ba mu buƙatar ku yi kaza. Ina nufin mu 'yan arewa ba mu buƙatar wannan. Abin da muke buƙata, harkar security a shige mana gaba, harkar kaza a shige mana gaba, harkar kaza a shige mana gaba, shikenan buƙata ta biya. Amma dai yanzu abin da muke buƙata a arewa, 'yan siyasa masu sincerity muke so, ba 'yan siyasa da su su promoting daba, su promoting rashin tarbiyya, su promoting abin da bai dace ba. Da haka duk wanda ya abin arziki, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka masa. Duk wanda ya abin tsiya, in mai shiryuwa ne, Allah ya shirya mana shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah maɗaukin sarki a zaɓen nan da za a yi a 2027, Allah ka canja mana duk wani wanda ba alkhairi ba ne a gare mu. Wannan shine manufan mu kawai. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ba da lada.